Hello? Eh, ina kicin ne. Ban san da yake ba. Tun da ya zo muka gaisa ban ƙara ganin shi ba. Me ka ce? Laifi? Na mene? Me muka maka? To shi ke na ranka daɗe. Yanzu yanzu ne kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi ya mun miss call uku ban ɗauka ba. Ina gama ya kira Sadiya bata ɗauka ba. Wannan shine dalilin da yasa ya kira Auta, ita kuma ta zo ta ritsa mu a halin da muke ciki. Na shiga uku. Gaskiya dole yanzu in sai da zan iya shawo wannan kan al'amarin. Ya zan yi nema in duk wannan abin ya faru ne saboda barin wurinmu da muka yi. Gaskiya dole zan gyara in kiyaye. Yanzu kiran shi zan yi ko kuma. Lafiya kika zo haka da sauri?
Kogi ya bushe, asirin kifi zai tono.
Ban gane ba.
Tsakanin Auta da Buzu mai gadi wani ya tona mana asirin abin da muke yi.
Inna lillahi, dan Allah Sadiya, da gaske ke ko wasa?
Abdullahi ya min kira uku ban ɗauka ba, na zo na kira shi daga baya ya ce lalle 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 ka kira shi.
Ni ma wallahi ya mun kira uku ban ɗauka ba. Ina ga shi yasa ya kira ki. Ina zuwa, kina ji ko? Kwantar da hankalinki Sadiya, bari in kira shi in ji. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Shi ba ta shiga ba. Shi ta ki shiga.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe.
Wa alaikum salam.
Ga su na kira su.
Ina Ma'aruf ɗin?
Ga nan kai daɗe.
Na ga shiga ne ta kiran ka kusan miss call uku baka ɗauka.
Eh, da yake na ɗan ina bacci ne sai na bar waya a silent, sai na tashi na ga miss call ɗin kuma ina kiran ka ba ta shiga ba.
Ba inda nake ba network ne sosai shi yasa.
Ranka ya daɗe, na ji an ce kana neman mu, Allah ya sa dai lafiya, ba kala mana wani shirin aka yi ba.
Gaskiya ba lafiya ba, mun babban laifi.
Ranka ya daɗe, laifin me muka maka?
Ya za a yi na bar muku gida amana a hannun ku bar sa kace-kace ba gyara?
Ranka ya daɗe, ai kai ma ka san ba zan bar gida ya lalace ba. Dole ne a gyara. Kuma ka san halin Auta, yanzu ina mata magana sai a ce duk ba ƙanwata ba ne ina matsarta mata. In na gyara ita take ɓatawa.
Na Autan take?
Gata.
Auta, ke me yasa ba kya son aiki?
Ba a sa ni ba ne, da an sa ni ai da na yi.
To daga yau a dinga saka ki.
To, akwai maganar da nake so.
Me yake so ki gaya ma Auta?
Eh, wai sweet ne take so da splash, ka san mayan Milkos ne. Kullum ina siyo mata shine wai in za ka dawo wai ka dan taho mata da shi.
To shikenan, ba damuwa insha Allah.
Ba matsala.
Sai kuma magana ta ƙarshe, ba zan samu dawowa wannan satin ba.
Ko me yasa ranka ya daɗe?
Saboda wani ɗan issue haka da ya taso shi yasa.
Wani irin issue ne wannan ranka ya daɗe? Ka san fa na yi kewanka sosai.
To gaskiya akwai yiwuwar dai nan da ƙarshen wata za a ɗaura min aure.
Me ka ce? Wallahi tallahi baka isa ba. Daman cin amana na zaka yi yaudare ni ne kana gaya min haka?
A'a Sadiya, tsaya ki saurare ni. Komai zai wuce. Ki haƙuri, duk abin da na muta zan miki. Akwati shida na muta ke ma zan miki duk abin da kike so in na dawo kuma zan miki. Ban san ki tada hankali, ban san kuma ki damu.
To shikenan, ba damuwa.
Na gode sosai. Da Allah ki kula da komai, ki lura da su, kin san yara ne.
Ba matsala. Zan kula da
Su kin ji.
To shikenan.
Ma'aruf, ba wata matsala dai ko?
Na'am, ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe, ya rasa matsala ne. Wallahi kwana biyu.
Ba mu da wani matsala. Ba mu da matsalan komai.
To ba matsala. Na gode sosai, ki kula da komai dan Allah. In kuma da wata matsala ki kira ni.
Yadda kake so haka za a yi.
Na gode, sai anjima.
Me na ɓata rai, me na shiga damuwa dan zai ƙara aure? Dan zai ƙara aure shine wani abin tashin hankali a ciki? Wannan ai jin daɗin mu ne. Ko kin manta cewa ni ne asalin masoyinki na gaskiya? Ko kin manta cewa da can da ni za a yi auren, Allah bai yi ba, ban da kuɗi, shi ya zo ya aure ki, daga baya muka sai na za mu yi muka zauna tare. Sai ki zo kina ɓata ran, kina shiga tashin hankali ta kan wai zai ƙara aure? Wannan ai mun samu wani hanyar holewa ne da hanyar ɓargajewar mu, babu sa ido a kanmu. Ya ina miki magana kuma kin shiru?
Ma'aruf, na gamsu da zancen ka. Kawai dai kai ma ka san dole ne in jinya shigon wata 'ya mace cikin gidan nan a matsayin abokiyar zama.
Come on, dallaki, ba wata jinya ba komai. Wannan ai zai sa mu ƙara hutawa ne da komai da komai. Kin ga yana can ɗakin amarya, mu kuma muna nan muna holewan mu.
Haka ne.
Amma ko ki faɗan kwatar da hankalin ki ma, ɗan kamo ta nan, kamo ta nan, ɗan tako ta nan. To ya yau kwana na ne ko tunda baya nan ai a gari.
A kwana.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji, barka da aiki.
Malam Abdullah.
Da gajiya.
Lafiya alhamdulillah. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Madalla, ga takardun nan. Wato abin da yasa ka ga na kira ka, ka san ni ba mu taɓa hulɗa da mutanen nan ba. Kai kuma ka saba hulɗa da su.
Ba matsala Alhaji. Ai wannan ba su da wata matsala. Idan ka ga an samu damuwa da su, to an kai musu kaya marasa kyau ne. Kaga kuma mu ba ma wannan harkar. Shi ya sa na ce ba su da damuwa.
Haka ne, na ɗauka ai sai an ɗan yi wani abu ne kafin a kai musu kaya.
A'a. Ai su sun fi son idan ka kai musu kaya, to asalin ƙwarin kayan suke so ka gaya musu. Ba wai a kai musu kaya duka kala ɗaya ba. Kaman matakin kayan. To idan ka gaya musu gaskiyan matakin kayan, to ba za a samu damuwa da su ba. Amma in ka ɓoye ka nuna kaman duka kala ɗaya ne kayan da ake kaiwa, shine ake samun matsala da su.
Alhamdulillah, wai na yi abokan harka ne. To in haka ne ma zaman namu ba wani mai tsawo ne don ya zo ƙarshe kenan.
Gaskiya wannan duk ba wata damuwa. Kawai kana iya ka tura musu kayan.
Zan zo in tafi saboda ƙanwata tana jira na.
Dama akwai wata magana da nake son mu yi. Ya kamata a ce kana da mata da iyali.
Yanzu dan Allah, duk wannan kamalar tawa na maka kama da goraye?
To ai na ga mun je gidanka ne, ni ban ga kowa ba.
A'a, Sudais. Kaga wannan da ka gani? To ɗana ne. Matan nan kuma da ka wuce sakatariyar wannan kamfanin, ita ce matata. Lokacin da ka je gidana ka tadda babu kowa, ba ta nan ne ta je makaranta ɗauko shi, ka ko ba za ka ga kowa ba.
Ok. Sudes, zo. Yawwa. Ya makaranta? Ana dai ƙoƙari sosai ko?
Yau 'yan maganan ba sa kai shi kwata-kwata kenan. Su dai sarkin rigima. Turo fa yaron nan daga gani saƙo ne aka turo wa alamun ana jira na sun riga sun tashi.
To, ka tashi.
To ya kamata mu tafi. Malam Abdallah, ya kamata ka zo ka gaisa da kanwarka. Kaga gobe za ta koma, za ta yi tafiya. Saboda dama kaga baka taɓa haɗuwa tare da ita ba.
Ai da na san baku taɓa haɗuwa ba. Ɗazun da na ga ta fito daga ofis ɗinka tana murna, ai da na tsaida ta ai kun gaisa ai.
Abdallah, mu je ko?
To, ku dai yi haƙuri. A kun san akwai ɗan gyare-gyare da ban gama yi ba, kun san abinku da mai biki. Idan dai ta dawo zan zo mu gaisa.
To ba damuwa, idan ka je ka gaya mata cewa wata rana ina nan zuwa zan mata wuni.
To shikenan.
Wa ya gaya miki ke kaɗai zaki je in ma zuwan zaki sarkin yawo? Ai sai dai mu tafi tare.
Ka ce kai ma hakan take.
Ai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Haka ka ce? Shikenan, za mu garwaya ai.
To ni dai zan tafi. Uwar gida, a dai yi haƙuri.
To shikenan, babu damuwa, ka gaida gida.
Na ji kin ce za mu garwaya. Kin ga dai da Allah abin nan abin shi a hankali. Kin ji?
Idan muka je gida za ka gane.
A gaida gida. Ya.
Shigin yarinyar nan fa kaga tana neman ta ƙure mana gudu. Tana neman ta hana mu jin daɗin yau fa.
Ni fa tunanin yadda za mu kawai mu gan mu a cikin ɗaki nake. Amma yarinyar nan sama da awa 1 ta ƙi shiga ɗaki har yanzu. Ni fa tunani nake anya wai kallo ma take yi kuwa.
Haka ke tunani?
Wallahi kuwa.
Ina zuwa.
Zagon ƙasa ne.